Rayuwar mu ga Annabi shine cikar aƙidar mu. Kai na wanga zamani da ake taɓa uban halittar mu, shine kaɗai a ruhin mu, shine ya saita aikin mu. Tun sanda ya iso aikin mu yake shugaba imamun mu.
Ya Ruhullahi sirrillahi ma'aiki farin cikin Rabba, ina son ka ya Rasulallah, ya haƙiƙa ba za na ɓoye ba.
Fansar uwa uba na kan takalmin ka ya gwanin Rabba, sannan ka
babba ɗan babba, ka zarta umma.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun ce sai 11 dare, na ce ina da wato mauludi da za mu jajje, to zan yi a takaici. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya rubuta mimun ha'un mimun dalin a ƙarƙashin al'arshi. Duk wani mala'ika idan ya zo wajen sai ya yi salati sannan zai wuce. Jibril alaihi salatu wassalam da ya je ya yi salati, da ya gaba sai ya ga wani suna an sa Abdullah, Abu Abdullah ibn Abdullah. Ya ce, ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka, isa girma buwaya na gare ka. Me wannan suna da ka hada da naka da muke mai salati? Sai muka ga wani suna ya jingina, wato suna ya jingina da nasa da wani suna. Allah subhanahu wataala ce, Jibrili, me ka gani? Sai ya ce, na ga an sa Abdullah, Abu Abdullah ibn Abdullah. Ya ce haka ne, wannan Abu Abdullahi na haɗa shi da sunana, na jingina sa da sunana, wato za a ba shi ɗa Abdullah. Abu Abdullahi shi zai haifi Abdullah. Jibril ya ce, ya Ubangiji, babu duniya yana ina? Allah ya ce yana cikin sirrin ƙudurarmu, nan gaba za mu fito da shi domin shi ma zai fito da mu, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce, Jibrilu, na kirkiro na halicci Abdullahi saboda Annabi Muhammad. Na ajiye shi a inda nake so na ajiye shi, domin duk wanda zai zan haɗa shi da sunana, duk wanda zai yi ibada, wato in bai haɗa da sunansa ba, Jibrilu, ba zan karɓi ibadan nan ba. Ya Ubangiji, baya aljanna? Ya ce baya aljanna, na ajiye shi a cikin kudurata kamar yadda na ajiye Muhammad a cikin kudurata. Da ya gaba sai ya ga an rubuta Aminatu bintu Habi. Ya ce tsarki ya tabbata a gare ka, isa waya girma na gare ka, na ga wani suna babu ita a aljanna kuma babu suna a aljanna. Allah ya ce amana kenan, wato mun bata, wato ita mai amana ce, za mu bata amana, za ta haifo mana amana kuma ta yada amana, da yada amana a duniya. Lokacin da aka yi auren Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, Allah ya ƙara yadda a gare su, sai da samari kimanin 1500 suka raka Sayyidi Abdullahi ɗakinta. Sayyida Amina sai da kimanin mata 3000 suka raka ta ɗakin Sayyidi Abdullah. Suna zaune, Sayyidi Abdullahi ya ce, to Amina, akwai wani ajiya a tattare da ni, zai dawo jikinki, ki kiyaye shi, ki girmama shi, ki daraja shi. A watan Rajab, in ji malamai suka ce a wani ƙaulin 8 ga wata, wani ƙaulin 10 ga wata, wani ƙaulin 15 ga wata. Allah subhanahu wata'ala ya ce Jibril, Mika'il, Azra'il, Israfil, Munkarin, Raqibun, wato su 10 wanda Allah yake cewa kiramin barara. Allah ya ce wa mala'iku kattaba sarrafawa, ya ce ku yi wa duniya haƙuri. Allah ya ce wa wato Rulwani mai tsaron gidan aljanna, buɗe ƙofofin aljanna ka turo da huril aini, su za su fara yi wa Sayyida Amina wato hidima a gidanta. Allah ya ce Jibrilu ishela, a buɗe ƙofofin sama su kallato duniya, yau za mu yi sheƙa ya koma mahaifa. Jibrilu ishela ya ce ya ku bayin Allah, ya ku na gabas da yamma da kudu da arewa, yau wato yau rahama za ta tabbata, yau girma zai zo, yau buwaya za ta tabbata, yau za a cire shi daga tsatso ya koma mahaifa. Allah ya ce Mika'il ishela ya ce ya ku dabbobin gabas da yamma da kudu da arewa, yau rahama za ta tabbata, yau hikima za ta zo, wato za a karya kafirci a dasa la ilaha illallah, yau za a cire shi daga wani tsatso ya koma mahaifa. Wato Azra'il ya ishela, ya ku duwar watsin gabas da yamma da kudu da arewa, yau Allah zai tabbatar da li'ibarsa, yau hikima za ta tabbata, wato aljanna za ta zo a kaudar da wuta, yau za a cire shi daga tsatso ya koma mahaifa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Jibrilu a sako ƙasa. Jibrilu, Mika'il, Azra'il, Israfilu, ku za ku yi gadin ɗakin Sayyida Amina ƙofar gida. Allah ya ce wa Jibrilu ɗauko dibaji mai kauri wato a katange ɗakin Sayyida Amina. Allah ya ce wa Jibrilu wato a katange duniya, ai wa duniya haƙuri a wannan dare, wato wannan dare na Rajab. Allah ya ce a rugurguza ilimin taurari, a rugurguza ilimin aljanu, a rugurguza ilimi na kowa, yau tsatso zai koma mahaifa. Allah subhanahu wata'ala sai ya sa kowa bacci, ya ce Allah ya ce Jibrilu, a wannan dare duk wanda za ta haifi ta haifi ɗa namiji, duk wanda za ta samu ciki ta samu cikin ɗa namiji. Jibrilu ya ce girma isa buwaya daraja ga gare ka, ga wata mace can a Banu Sulema ta durkusa kan yar ya sauko ya fado. Ya ce mu muke kirkiran mace, muke kirkiran namiji. Jibrilu waye? Ya ce sarki ya tabbata gare ka kafin lisani. Ya ce je ka taɓa kan yar. To yayin da Sayyidi Abdullah, wato wannan haske na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya dawo jikin Sayyida Amina, wato a daren farko, a rana ta farko, sai aka ga cewa wato dukkan wani gumaka na cikin wato Ka'aba sun yi dawurwuri, sun yi dawurwuri, wato 313 sun falo. A rana ta biyu Allah subhanahu wataala ce taurari su kasa kasa, wato su haskake wato Maka da sararin duniyar. A rana ta uku Allah subhanahu wataala ce wa wata, wata cika cif, kar ki kara kar ki rage har sai an haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A rana ta biyar Allah ya ce wa Jibrilu karkaɗa fuka-fukanka, a yi wato ƙasa ta yi shu, a yi ƙasa ta yi sanyi, a wayi gari wato ƙasa ta yi mabanya ba a yi kunya ba. A rana ta shida Allah subhanahu wataala ce jijjiga fuka-fukanka, wato duk wanda ya dulmiya kafarsa a cikin ruwa ya dawo ya zo idan sawu alhalin ba a yi ruwa ba. A rana ta bakwai Allah subhanahu wataala ya ce wa Jibrilu jijjiga fuka-fukanka, a yi shuka yau gobe a girbe. A rana ta takwas Allah subhanahu wataala ya ce wato Jibril jijjiga fuka-fukanka, rana ta sumul sumul a garin Maka, kar ta sai kar ta zafi, ga jimare su ringa hawa. A rana ta goma Allah subhanahu wataala ya ce wato na'ima mai wato na'ima iskan na'ima take tasowa a fadar Allah, je ki cikin Maka ki marasa, wato ki falo-falo, wato duk an bishiyoyi suka fara marasa. A rana ta 11 Allah ya ce daga yau duk wata dabba ta garin Maka ta daina cutarwa ga mutanen Makka. A rana ta 12, a rana ta 12 Allah ya ce wato Jibrilu duk wani an daina, duk wani wanda yake fashe-fashe a garin Maka yau an daina fashe-fashe saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A rana ta 15 Allah subhanahu wataala ya ce wa wato ƙasar Maka da zafi, ya ce an daina zafi, duk dutsunan su sanyi. A rana ta 17 sai ga Annabi Ibrahim ya zo mata ya ce kin samu ciki da shugaban shugaba, shugaban annabawa. Ta ce kai waye? Ya ce amin, wato shi ne shugaban annabawa, shi ne shugaban manzanni, shi ne shugaban manzannin mala'iku. Mun riga shi zuwa, ya riga mu wato girma a fadar Allah, mun riga shi zuwa, ya fi mu soyuwa a fadar Allah. Sai da Amina ta ce wato annaba sun zo min tun daga wata na 1 har na 9. Yayin da naƙuda ta gama sai da Amina, Allah ya ƙara yadda a gare ta, Jibril ya ce Allah ya ce a buɗe ƙofofin aljanna a sauko da hurul aini guda 8 su za su yi unguwar zoben gidan Sayyida Amina. Allah ya ce Jibrilu ƙasar ɗakin Sayyida Amina a cire ta a sa lu'ulu'u da zinare da darhami. Allah ya ce katankun ɗakin Sayyida Amina a baje shi a ɗauko kaurarren wato dibaji wato a saka alharira a cire a sa shi ne saman ɗakin Sayyida Amina. Sai da Amina ta ce yayin da na kasance ina ɗakin ni na kadai sai ga hurul aini sun zo, wato suna kyalkyali suna sheƙi, amma da suka ga hasken manzon Allah sai suka dishashe. Ta ce sai na ga an buɗe ƙofa, sai na gano ƙasar Sham da Misira, sai na ga wannan gari wannan gari, sai na ga hasken manzon Allah yana cewa wannan gari kaza ne, wannan gari kaza ne. Sai da aka zo ƙarshen gari wato Yasriba, sai wannan haske na manzon Allah ya ce a nan za mu tare, a nan za mu zauna. Sai ta ga an dawo da rufin ɗakin ta, sai ta ga haske ya cika mata ɗakin sosai. Sai ta ga wa'ansu wato tsuntsaye guda 41, 10 a gabas, 10 a yamma, 10 a arewa. Sai ta ga wannan tsuntsu guda ɗaya sai ya zo idan zai shafi zuciyarta sai hasken manzon Allah sai ya buge shi sai ya koma, sai ya shafi zuciyarta, sai zuciyar sai ta ji ba firgici ba tsoro. Ta ce sai na ga mala'iku sun cika min ɗaki tab, sai na ga hasken Annabi Muhammad sosai. Sai na ji Allah yana shela yana cewa ya ku mala'iku ku kallo rahamata, wannan shine rahamata, na rantse da zati na da buwayata, da ba dan shi ba da ban kirkire ku ba, da ba dan shi ba ni Allah da ban fito ba, in ji Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya ce ku kallato duniya, a buɗe al'arshi, wato mala'iku rafrafu da kattaba da sarrafa su sauko ƙasa. Allah subhanahu wataala ya ce wa mala'ika Jibrilu, Mika'il, Azra'il, Israfilu, ya ce ku to duk wata rindila a gaya mata Shela ku kallato, idan mun haifi habibi Annabi Muhammad, kowa ya tashi, ni Allahu zan tashi. Allah subhanahu wata'ala ya ce kowa ya kallato ɗakin Amina, sannan kuma a hau salatin habibi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ga wani hatimi ya zo ya ce, ya Amina, sarki ya tabbata gare ki, buwaya gare ki, daraja gare ki, haske na gare ki, za ki haifi wani ɗa a mahudan rana ba ya shi, amma faɗin rana ba ya shi, a duniya ba shi, a lahira ba shi, a aljanna ba shi, a gabas ba shi, a wuta a aljanna ba shi, wato a duniya duk karkataɓaɓɓen alam babu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi za ki haifa, ki nemo mai tsari daga dukkan mai shari, in kin haife shi ki sa mai suna Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ta ga Annabi Ibrahim ya zo da ɗansa Annabi Ishaq, sai ta ga Annabi Musa ya zo da ɗansa Annabi Maisha, sai ta ga Annabi Yakub ya zo da ɗansa Annabi Yusuf, sai ta ga Annabi Yusuf ya zo da ɗansa Annabi Israfil, sai ta ga Annabi Hubaldu, sai ta ga Annabi Zakariya, sai ta ga Annabi Yaya. Sai Annabi Ibrahim ya zo ya ce, ya Amina, yanzu zaki haife shi, shi ne shugaba, shi ne jagoran annabawa, Isra'i shi ne shugaban Isra'i, aljanna ta haramta sai Annabi Muhammad ya shige shi. Ta ce sai na kai na kawo, na kai na kawo, sai na ji wani hatimi ya ce, ya Amina, yanzu zaki haife shi. Sai aka ɗauko min wani abun ruwa sai na sha, da na sha ya ga haske ya cika ni, na girma. Ta ce sai na ga wani abu tauraro ya taho, wato ya taho ya gaiwaye duka sararin duniya, ya dawo ya cuccure, ya yi gabas, ya yi yamma, ya yi kudu, ya yi arewa. Ta ce sai na ga ya cure, sai ya zama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sanin yanayin lokaci, Ubangiji Allah ka sa mu dace. Ubangiji abin da muka faɗa, Ubangiji daidai Allah ka sa mana a mizanin, wanda muka faɗa ba daidai ba Allah ka yafe mana. Duk wanda ya zo wajen nan, Ubangiji Allah ya biya mai dukkan bukatunsa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah dan isar buwayar kalmar nan,
La ilaha illallah.
Ka haska ni cikin sirrin hasken
Muhammad Rasulallah.
Inda na ji inda na gani,
Sai dai Muhammad Rasulallah.
To abin da zan furta
Bai saba wa lamari nai ba. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Aikin da babu sunan Allah,
Aikin ba zai ya karko ba.
Idan kuwa babu manzan Allah,
Allah ba zai ya karba ba.
Allah niyya yake kallo,
Ba wai ayyukan mutane ba.
Taimake ni kan niyyata.
Ko ban faɗi a fili ba. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Mu kama zikirin Allah,
Ba da kosawa ba da hutu ba.
Da shi ake sanin Allah,
Ba wai littattafai da kundi ba.
Wanda Allah ya so shi da khairan,
Bai bar faɗinta kullum ba.
Harshensa ya zamo ɗanye,
Imaninsa bai rauni ba. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Ku ce la ilaha illallah,
Aljanna za a samu ba wuta ba.
Na sanya zuciya nutsuwa,
Ba za a ganka firgitacce ba.
Na sa ido ganin Allah,
Ba idanun cikin girarka ba.
A roƙai suna zikiri,
Ba za su ga wani ta'ala ba. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah na ta manzan Allah,
Faɗi gare ta sai zurfi.
Abin da ke zukata,
Wani idan ya faɗi ya sha kaifi.
Kamar aji aji ne,
Amma babban ajin kwa sai sufi.
Sanin halitta bai kai
Ruwan cokali da maliya ba. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Sayyidul anami,
Mai cika gurbin da ya zamo saura.
Mai karfafa wa rarrauna,
Mai sa marayu su sha gara.
Duk wanda za a ce wane ne,
Da kai zakaransa ya yi tara.
Ya Cika ni da sirri.
Har yanzu ban tuna kai ba. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ina sallama ta ban girma.
Miraya ne miraya matacce.
Ya mai matabbacin girma.
Abinda duka so haka nan
Allah ke yi maka ya sauma.
Ka dawo da za su ta dawo.
Yanzu yanzu ba mafarki ba. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Mai ganin gabansa da baya.
Bai faɗin abin da bai so ba.
Kaga abin da za a yi.
Gobe kiyama tun ba ta maso ba.
Abinda duka furta.
Ya faru ba a saba komai ba.
Idan da ya ga Allah.
Ga abin da ya yi maka ɓuya ba.
Mix Albash Record.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Wanda duka ransa ya kai tsaiko.
A kullama sun nisa.
Sun gaza su san hannunka.
Tafiyar akwai nisa.
Malamai suna ta rubutu.
Littattafai ana fansa.
Amma duk cikin inuwar.
Ba hakika suka rawaito ba. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Ku zo mu je, ku zo mu je, ku zo mu je.
Ba mu ɗau aniyar mu dawo ba.
Gudu da waiwaye mai sa.
Jaki bai guje wa kura ba.
Mu dalin sahabai.
Wahala ba za su juya baya ba.
Da za ya ce su ɗauko gudu.
Nan ba za ya kwankasu ba. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Sanayya tana da daɗi.
Ba ma a ce ga masu girma ba.
Yayya mai mai da bawa ɗa.
Hakuri bai zamo a banza ba.
Ina san kaya ma'aiki.
Sayyidina Muhammadin Rasulullah.
Ba mu ɗau duniya wani hanya ba, ba don talikai muke waƙa ba, ba zance muke cikin jisba ba, dan ba za mu daina mauludi ba, don ko babu mu ba za a bari ba, sai dai inda rai ba zai tsala ba, ko ƙwace gari ba zai waye ba, ko kuma malamai ba za su faɗi ba, ko wani sha'iri ba zai motsa ba, ko iskar gari ba za ta gada ba, babu abin da ba nufin Allah ba. Mu je zuwa. Yan kudda mu ne muke yin taro, lamarin maulidi ba zai kare ba. Yan kudda mu ne muke yin taro, lamarin maulidi ba zai kare ba. Yan kudda mu ne muke yin taro, lamarin maulidi ba zai kare ba. In Allah ya so ba zan kasa ba, lillahi azim ba zan daina ba. In ban saba ɓoye alkhairi ba, ban je inda ba sanin Allah ba. Sannan ya sa yawan ikonka, adadin kyau da kwarjinin mulkinka, nan ga muke tozalin zatinka, alaye ɗayan su ban ware ba. Mamakin isa da tasirinta, mamakin cika da kyan fuskarta, mamakin da duka siffarta, na nan na da ke ba zan rubuta ba. Yan kunya mu ne muke yin taro, lamarin maulidi ba zai kare ba. Masu capacity ku zo mu yi taro, ga ranar da babu mai jin tsoro. Ba wani kankani da babban kwaro, murnar maulidi ba za ta tsaya ba. An gajiyar da wanda bai saba ba, dama babu mu a duba duba. Saukar shugaba muke wa maraba, ba a ganin mu inda bai dace ba. Mai kin maulidi ku ja masa tsaki, dan mai kwarkwata da warin baki. Saura maka nan biyo tattaki, tun da makaryaci ba zai dace ba. Yan kun mu ne muke yin taro, lamarin maulidi ba zai kare ba. Aiki ne na Magabata mun karɓe shi tun muna tatata, za mu kawar da sansanin masiyata domin sun kafe ba za su bari ba. Dangi sai ku zo mu lashe takobi, ne musu rantsuwa da izar rabi, za ma baka mu baiwa maharbi, ba wani malami ya ban sa'a ba. Ni a gidanmu ban ga mai zagi ba, ban jana a sharta gaskanci ba, amma da ban ce ba, kukan kurciya ba zan daina ba. Kun damu ne muke yin taro, lamarin maulidi ba zai kare ba. Ba ma ji bare ganin ɗan 50, dan mun sha tabara mun sha yasin. Ba shakka muke ba ko wasu wasan, magana ce da kai ba zai ɗauka ba. Ba sabon ku zo mu je ku raka ni, zan yabi shugaba ku ƙara taya ni. Dan kun damu dai kira to gani, gani kashe ni ba ta shashanci ba. Aikin sidiya ba za mu ki ba, masu tasarrufi da inna da baba. Ni ma dai ba zan wuce layin ba, dan ba sa da ni a yan fashi ba. Dan kun damu ne muke yin taro, lamarin maulidi ba zai kare ba. Allah dai ya kai mu ranar gobe, barin to bare mutum ya yi zobe. Annabi ne kada ya filin zaɓe, ba zaɓen gwaji da wani ake ba. Ya fi gaban gwaji bare a kwatanta, kajirin ta goma shin mawadata. Zai miki da kaddarar makusanta, wanda matsarkaka suke wa maraba. Annabi ne abin faɗi a kiyaye, annabi ne yake fitar da na ɓoye. Annabi ya fi gani koma waye, na gaban fari ba a nan na tsaya ba. Kunta mu ne muke yin taro, lamarin maulidi ba zai kare ba. Jin kai gafara da ceto da rabo, na hannunsa shakirari da yabo. Bayan yan biyu ake yin gambo, shi ɗaya tak ya zo ba za a kuma ba. Duk wata martaba jikinsa ta taru, duk toya ga shugaba ta koru. An gama nan da dai abin da ya faru. Asirari kenan, wata wata ya kenan, wasu abrari kenan. Fadima ce duniya ta, Fadima ce lahira ta, wanda bai san mai nake ba, sai ya bar ni da kaddara ta. Rabbu karɓa abin da zan yi, dai ta aikin babu layi. Wanda yi kai kake yi jallaga kokon barata, kai salati gun ma'aiki wanda shi ke ba mu ɗauki. Babu bawa ba saraki shugaba ne sitirata. Rabbu kai ka tsayar da raina inda zan ta farin ciki na. In ka yi damun nufina zan raba wata da wasidata. Na ga kofofin abu ne inda ba a bauɗe bauɗe. Sanda duk wani rai ya shuɗe su suna nan hattara da dole na yi ta.
Allah, Allah. To, sako daga Alhaji Bashir Zalloma ya bawa Sidi Amurza kujerar ziyara Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ce sai da su afurar na kasarwa. Babu rai in ba sharifai, ba jiki in ba sharifai. Rayuwa in ba sharifai babu mai gane irin ta. Su Take. So kadai ya kai wa yake kwanci tushen kaddara ta rayuwa babu su mutuwa ce ba ku san hakan ba. Je ka tambayi malamin ka da nasu da namu ba sa rufewa, banda su da sun yi masallatai sun rushe ban tsaya ba. Har da duk wata da'irar zikiri in ji Allah je ka duba. Wai su wane ne sharifai? Zo ka ji amsar tambayar ka. Wata ƙasaitacciyar halar Allah ce mara iyaka da take wanzar da iko da mulkin Rabbi iya saninka. Ita ce rahama da albarka da amincin ɗa da kaka. Su sharifai wasu dar Allah kenan zuwa ma'aiki. Su suke iya buɗe kowace ƙofar sadarwa da baki. Su kanai ke ba da kowace dama su ta rabo da ɗauki. Su kaɗai ke yi wa halitta gata komai yadda ɗauki. Su kamshi ne duk inda ka je su ka san annabi yana nan. Su haske ne da sun zo komai zai bayyana sannan. Su ne daraja da girma kuma su ne rahama hakan nan. Su mabudin kaddara ne komai sai ya fi su kenan. Su sharifai rundunar Allah ce san ba a taɓa ta. Su makami ne na kare dangi amma kun magauta. Su wadatar ce gaba ɗaya don kuwa su ne duniyata. Su ne ramar hakika kaga fa su ne lahirata. Su yayan bani wane ita yar alƙiblar halittu. Bani wa ita ce ta jallin annabaran bashin matattu. Bani wa ita ce wasilar kowane rai matuƙar ya yanto. Bani wa ita ce sa'adatu sa'ar Allah mai karatu.
Ba sai dai in dare ba zai tsala ba, ko ƙwace gari ba zai waye ba, ko kuma malamai ba za su faɗi ba, ko wani sha'iri ba zai motsa ba, ko iskar gari ba za ta gaɗa ba, babu abin da ba nufin Allah ba. Mu je zuwa. Yan kudda mu ne muke yin taro, lamarin maulidi ba zai kare ba. Yan kudda mu ne muke yin taro, lamarin maulidi ba zai kare ba. Yan kudda mu ne muke yin taro, lamarin maulidi ba zai kare ba. In Allah ya so ba zan kasa ba, lillahi al'azim ba zan daina ba. An ban saba ɓoye alkhairi ba, ban je inda ba sanin Allah ba. Sannan ya sauya mai ikonka, adadin kyau da kwarjinin mulkinka, nan ga muke tozalin zatinka, alaye ɗayan su ban ware ba. Mamakin isa da tasirinta, mamakin cika da kyan fuskarta, mamakin da yantuka siffarta, na nan na da ke ba zan rubuta ba. Yan kunda mu ne muke yin taro, lamarin maulidi ba zai kare ba. Masu capacity ku zo mu yi taro, ga ranar da babu mai jin tsoro, ba wani kankani da babban kwaro, murnar maulidi ba za ta tsaya ba. Ban gajiyar da wanda bai saba ba, dama babu mu a duba duba, saukar shugaba muke wa maraba, ba a ganin mu inda bai dace ba. Ba a ganin mu inda bai dace ba. Mai kin maulidi ku ja masa tsaki, dan mai kwarkwata da warin baki, saura maka dan miyo tattaki, tun da makaryaci ba zai dace ba. Yan kun mu ne muke yin taro, lamarin maulidi ba zai kare ba. Aiki ne na lamunin magabata, mun karɓe shi tun muna tatata, za mu kawar da sansanin masiyata, domin sun kafe ba za su bari ba. Dangi sai ku zo mu lashe takobi, ne musu rantsuwa da izzar rabi, za ma baka mu bai wa maharbi, ba wani malami ya kan sa'a ba. Ni a gidanmu ban ga mai zagi ba, ban jana a sharta kaskanci ba, amma da ban cewa kukan kurciya ba zan daina ba. Kun damu ne muke yin taro, lamarin maulidi ba zai kare ba. Ba ma ji bare ganin ɗan 50, dan mun sha tabara mun sha yasin, ba shakka muke ba ko wasu wasan, magana ce da kai ba zai ɗauka ba. Masu abin ku zo mu je ku raka ni, zan yabi shugaba ku ƙara taya ni, dan kun mu je kira to gani, gani kashe ni ba ta shashanci ba. Aikin sidiya ba za mu yi ba, masu tasarrufi da inna da baba, ni ma dai ba zan wuce layin ba, dan ba sa da ni a yan fashi ba. Yan kun mu ne muke yin taro, lamarin maulidi ba zai kare ba. Allah dai ya kai mu ranar gobe, farin to bare mutum ya yi zobe, annabi ne kadai a filin zaɓe, ba zaɓen gwaji da wani ake ba. Ya fi gaban gwaji bare a kwatanta, kajirin ta gomashin mawadata, zai miki da kaddarar makusanta, wanda matsarkaka suke wa maraba. Annabi ne abin faɗi a kiyaye, annabi ne yake fitar da na ɓoye, annabi ya fi kauni koma waye, na gaban fari ba a nan na tsaya ba. Ɗan kunya mu ne muke yin taro, lamarin maulidi ba zai kare ba.
Shigo cikin aikin ayaran kula. Salati ka ƙara da mishi ga ma'aiki mai kyan dasashi, wanda in ya biyo ta kuza ka ji kamshi ne ke tashi a shi. A sahabu a sahar alihi a cikin baitin wasiƙarsa shi. Salatin ya zama sila ce ta ziyarar da khairar anam. Ba zan baito ban saki ba na faɗi mato yar shugaba. Muradil kauni zinariya tsokar Mahmud ta gaban gaba. Komai ya fito daga gungu ne zuwa ku ne salar ci gaba. Mai zan yi na burge ku Fatima, assalamu ala tamamul tamam. Bakarin wara al-mustafa ya shugaba khairal assalamu ala sahibul husn wal jamal imamuna. Assalamu ala bakaril wara kull qulubi muradina. Assalamu ala jannatin na'im ainin na'im siratina. Shugaba ka amma san sallamar ka kira ni Madina zama kira. Aiki zan faɗo a taƙaita a ya ibadin samad lamunce ma an zayyana a taƙaita a ya rabbul ibad. Sifakar Allah in ji Allah a halittun nasa kai ne ibad. Ba a yi ba ba za a yi kamar gaba ba abubuwan lahi babu salam. Matsakaici ne bai tsayi ba bai kankance a kirarsa ba, mai mabayyana launi na fata ne kamar sa ba a yi shi ba. An cuɗanya ta da fari da ja, kyawun zufa ba a kai ka ba. Sai bukatun lamuna aminna mai muƙamin nan na kulkin asiri. Gashinsa ya cika cibi da cibi ya zauna ɗarsa a kan kafaɗu. Yana wani gyalgyali da sheki kuma sannan ko ina ya haɗu. In ya so ya tamke shi guda ko ya kasa shi kashi huɗu. Kai ka ce shi ya halittarsa da kansa ya madadin jama'a. Makarin wara almusu ya shugaba goshin aiki da yalwa ba ta taya idan ka kula. Gashin girarsa cibi da cibi ne kamar sawala wala wala. Gashin idan sama a jere a ce cikin rabu ya kammala. A nan Allah ya tattare kyau a kan Mahmudi kan mulkama. Aja safiyar bayani ashkala ya wuce hankali. Sami idan kairar wara in ka gansu suna da kyan tozali. Yana da daradarin idanu farin su fari ne mukammali. Mai bakin ƙwaya ta idaniya a cikin su da jafau kalmuka. Mai maɗaukaki na karan hanci a kullum irin na ta ba. Akwai wani haske a can gaba daga ƙarshen hancinsa shugaba. Yana wani shegi na haske kai ka lankwasa ce gaba. Shi ne na daban a daban-daban mai daban-daban garin salam. Fuskar Wato gemu al-Mustafa cikakke ne ainihin nake Al-Mustafa ya shugaba Azimal wanki bai da sannu makurar kyawu da kyan kafaɗu. Annabi mai cikar da masa jarumin gaske a ya amjadu. Kowa ka gani a yumɓu ya zo shi haske ne na al'adu. Hasken rana da hasken wata daga hasken ɗahane zulmuka. Cikinsa da kirjinsa shugaba a daidai na khairal wara. Wanda ya zarce wani a tudu cif da cif suke rafiya sassara. Daga kirjinsa zuwa cibiya akwai gashi da aka zizara. A jera a jera aka shimfiɗa kamar sa ba za a kuma masa.
Allah ya kara mashi lafiya da imani. Mahaifin wannan jajirtacciya Sidiya Mariya, Allah ta'ala ya ja mana kwanakinka, ya inganta lafiyarka, ya kare gabanka da bayanka saboda mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A gurguje zan yi magana cikin minti 1 ko 2. Fatan da zamu shine Allah ta'ala ya sa saƙon ya je inda muke buƙata. Yau aka fara maulidi a wannan shekara, kuma yau shine farkon da yawan mu suka halarta. Duk da officially sun ce gobe ne 1 ga wata, amma mun san shi wata irin namu ba lokaci ake mar ba, Allah ne ke fito da kayansa. Muna fata mun samu muwafaka ta cewa 1 ne ga wata yau. 'Yan maulidi mu sani maulidin bana special ne, wato maulidi ne na musamman. Idan na ce so special ma ban yi mubalaga ba. Maulidi ne na musamman akan musamman saboda mahimmancinsa. Annabi alaihi salam a wannan shekarar an haife shi, wato yana da shekara 1500 daidai. Kuma wannan sai mai yawan rai zai ga wata gaba irin wannan, ko ba mu ga 1100 ko 1000 daidai ba, ko 1100 ko 1200 ko da 300 ko da 400. Amma yau Allah da ikonsa an yi 1500 daidai da mu, wato shekara 1000 da rabi kenan da haihuwar Sayyidina Rasulullahi. Da haka wannan maulidin, dan Allah jama'a mu ƙara inganta dukkan abubuwan da za mu. Abu na gaba shine yan Maulidin Manzon Allah mu gane mai yasa ake yin maulidi. Ko da yawa ɗauka suke a kurun muna taruwa ne mi wani abu get together, ka zo na zo, ba haka ba ne. Zama muke na musamman don mafi mahimmanci cikin halittar Allah. A'a, haɗuwa muke don mu gode wa Allah da me fadluhu da kuma me rahmatuhu. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wannan muke ba zama muke kuma a'a an haifi annabi, yaushe aka haife shi, ita kanta duniya ya riga ta zuwa. Muna cewa haihuwar manzon Allah ne saboda canjin da wannan haihuwar ta kawo wa duniya. Kafin a haife shi, tsakanin kowa da Allah tit for tat ne, da kayi za a yi ma. Yadda muka haɗu a ɗin kawai sai mu ga hadari kamar haka, maimakon mu ga ruwa sai dai mu ga yana yayyankewa, garwashi na danne mu, da ihun ka wallahi sai ka mutu. Ko kuma mu ga ruwan zafi yana bulbulowa ta ƙasa, ko kuma kawai ka ji an sako mana wani abu ya fashe a tsakiyar mu kafin manzon Allah ya bayyana. In za ka tambaya Allah me muka yi, sai a ce ai wani ne a kasuwar Dawanau ya tauye mudu, ko wani ne a cikin kasuwar Sabon Gari ya yi wani abu da ba daidai ba, ko kana nan wani na can yan kaba sai ya aikata, ko wata duniyar ma daban ya yi wani abu, amma duk ya shafe mu. Kafin annabi ya bayyana kenan, kafin ya zo. Da haka murnar da muke, a'a, wani abu ne Allah ya yi mana wanda ba mu isa ba.
Ya kashe ko mutum ɗaya ne ya kashe tagon ƙuddaru, amma duk an jama'an da ke ƙarƙashin wannan annabin, Annabi Salihu ko, sai da Allah ta'ala ya hallaka su. A'a, an musu da kyau ma, dan wani Allah ya tashi hukunci har annaba yake haɗawa. Annabi Musa ba shekara 40 suka yaɗi mace ba, me yayi to? Shi ba asumi ba, annabin Allah ne, amma laifin mutanensa ya shafe su. Banda mu a karama kalla, ku kuna yin laifin ma ana lallaba ku. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Laifin kake amma Allah lallaba kake, zo in yafe ma. Me yasa? Saboda arzikin mai arziki. Walaula dafa'ullahi an-nasa ba'dhum bi ba'din la fasalatil ard. Ba dan mutane na cin arzikin wasu da ke cikin su ba, da ta duniyar ta ɓaci. Kai dai ka san ba kai ba ne, shi ma ya san ba shi ba ne, su ma sun san ba su ba ne, ku ma ku san ba ku ba ne, ni ma na san ba ni ba ne. Wane ne? Sai mai mukamin walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum. Shine manzon Allah. To dan wannan jin kan da wannan sauraron da Allah yake mana muke haɗuwa muna murna, amma ba haifar manzon Allah. Yawwa, ita kanta duniya annabi ya haife ta wallahi. Jibrilu ce ya tambayi Jibrilu, yaushe ne aka kage ka? Ice wallahi ba sani ba ya Rasulullah, ni dai na san sanda aka halicce ni ba abin da na gani sai wani tauraro a sama. Idan tauraron ya bullo baya daukewa sai ya shekara 70,000. Idan ya ɗauke baya dawowa sai bayan shekara 70,000. To ni na gan shi sau 70,000 ya Rasulullah. Annabi ya ce Jibril ka jima a duniya amma baka labari. Yace ba ni ma'aikin Allah. Ya ce ni ne wannan tauraron. To yaushe ne? Sai ce wai ɗaha yaushe ka zo ne? Ina ka zo kuma? Waɗanda ke tarbarka akwai ka ba su zo ba. Da haka in har muna maulidin tarban manzo Allah shi ke tarban mu. In dan samuwa ne, a mu aka samar ba shi ba. Shi ja'akum nurun min Allah ne. Haka Allah ya yi shi. In ka san farkon Allah, ka san farkon sa. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka ƴan uwa mu sani wannan rahamar ita muke haɗuwa don mu gode wa Allah da ya yi mu cikin al'umma mazalumatun wa rabbun ghafur. Kana laifi kuma Allah yana ce ya zan yafe maka. Al'ummar da Allah ya mata kowane irin gata saboda annabinta. Walimla wa izzul abdi izzu malikihi. Mun samu gata ne don manzon Allah. To wannan rahamaniyar ita ake maulidi. Ka gode wa Allah da yi ka cikin al'ummar da Annabi Musa da Isa da Ibrahim da Haruna da duk wani annabi ko mursali ko ulul azmi ke fata ya zama cikin ta. Kai gashi Allah yake kyauta. Inda za a bi ka'idar da Allah ya ajiye, to ɗaya mu bai sai shiga cikin al'ummar manzon Allah ba. Da sai mursali ko ba annabi sai a ce su ne al'ummar manzon Allah, dan da su aka alƙawari ba mu ba. Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa tansurunna qala aqrartum wa aqadtum ala lakum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Da su aka yi alƙawari ba mu ba. Amma yau gashi wai kai ne bakin nan, tattirnan nan, mai saban nan, wulaƙantaccen nan, mafi kankanta cikin bayan Allah. Kai ne shaidar Annabi Adamu, kai ne shaidar Annabi Nuhu, kai ne shaidar Annabi Yusha'u, kai ne shaidar Annabi Alyasau, kai ne shaidar Zulkifl da Musa da Isa da Haruna. Abin da ka faɗa da shi za a yi aiki a filin kiyama. Me yasa? Saboda kana da madogara sayyidul wujudu ala mashhudi. Ma assalamu ala barkatullah.
An da gwiwuka an bagira za gashi ta fasar kwakwale ta sa suka ce abin sirri ne. Sun ake wasu na ko kuma awa ayyuka, amma idan da su in kuma babu to babu ne. Shi Nasirul Haƙƙi an yi sufa da sunansa ne, kafin a gano abin da ake gani bayyane. Tun babu harshe bare furci bare idanu, balle gani ya ga sufa wannan ajin namu ne. Komai ya zo ya tarar da
Gidan talikai ita kanta rayuwar farikili dugatanta ne. Ya zo kan zuwa kuma kan ya zo ya tafi, ya rayu ba rayuwa mutuwar kwatashinsa ne. Allah ya kance da mu matsalu bawansa ne, amma yana ba shi tasirin buwayarsa ne. Kuma karmu daidai da mu daga da'irar arufai, in kai ya kulle yana rasa gane aikinsa ne. Ko kuma mu da kanmu mu je gurin malamai, dai da su ma cewa suke kansa ne. Wani sai ya ce da kai dan makale karatu ya yi kabarin sana Madina a irin bayanin su ne. Ko kuma a ce sahabbai sun rayu da mubajjali, har ga gida da matansa na gani bayyane. Wani ma ya ce ya ga annabi sun yi zance da shi, kuma gaskiya yake dan motsin jikin nasa ne. Wani ma ya ce an zubar da jinin jikin shugaba, amma ina taban babu a ɓoye komai yare.
Malam Abba shine wanda zai gabatar da kirari. Jama'ar Kano ƙarƙashin jagorancin Saidi Alhaji Munahamin na Hafiz. Ina gamawa mu za mu hau kan wannan mambari. Mu za mu hau kan wannan mambari inda za mu gabatar da ƙasidunmu a wannan guri. Malam Abba, bismillah.
Doguwa mai dogon zamani. Umma ramaita, is ramaita, walakin nan na haraba a tafa Annabi Muhammadu. A sama sarki kake, a ƙasa sarki kake, a ciki sarki kake. Allazina kafaru wasattu an sabilillahi adalla. Fadima, ina masoya na da Fadima? Ina masoya na da Fadima? Ina masoya na da Fadima? A ce Fadima, a ce Fadima, doguwa mai dogon zamani, umma zinatin duniya wal akira, baba gatan halitta Allah, annabi a da aja, Fadima a da aja, annabi ashkala, Fadima ashkala, mai motsi da motsin babanta, dan kwali ya ja masu wulina da rawanin nika. Umma, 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 ya mai kama da Muhammadu Rasulallah. Annabi a da aja, Fadima a da aja, annabi ashkala, Fadima ashkala, annabi Adamul Ashmari, Fadima Adamul Ashmari. Sayyidina Ali, ina masoya Sayyidina Ali? Duk mai kin Ali munafiki ne, ku ce kowaye. Duk mai kin Ali munafiki ne, ku ce kowaye. To ku ce ya Ali, ku ce ya Ali, Allah Ali, Muhammad Ali, Ali Ali, Fadima Aliya. A tabbas Sayyidina Ali da Allah, mai motsi da motsin Annabi Muhammadu, mai tsayuwa da tsayuwa Annabi Muhammadu. Duk wanda ya zagi Ali ya fita daga musulunci. Annabi ya ce man sabba Aliyu faqad sabbani. Barkanka da zuwa takobi mai kai biyu, yana yaƙi yana karatun Alkur'ani. Takobin Allah tana gun Sayyidina Ali. Ina masoya Sayyidina Ali? Ina masoya Sayyidina Ali? Ruhin manzon Allah, jasadin manzon Allah, in ya tsaya annabi, in ya tafi annabi. Inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-risa ahli baiti wa yudahhirukum tadhira. Fadima masumiya ce, haka ne ko ba haka ba ne ba? Da aya Alkur'ani, Sayyidina Ali shine takobin Allah mai kaifi. Ya Aba Abdallah, ina masoya Sayyidina Husaini? Duk mai kin Husaini munafiki ne, ku ce kowai. Ya na ga kuna buya ne? Duk wanda baya na Husaini munafiki ne. Ku ce ya Husaini, ku ce ya Husain, ku ce ya Husain. In ya tsaya Muhammadu Rasulallah, in ya ƙara matsa Sayyidina Ali, idan ya ƙara matsa Sayyida Zahara. Ina masoya Sayyidina Husaini? Da Allah ta fa Sayyidina Husaini. Husaini sanyin zuciyar Annabi Muhammadu, Husaini takobin Annabi Muhammadu, Husaini jirgin Nuhin Muhammadu Rasulallah. Husaini a sama, Husaini a ƙasa, ya dan Fadimatu Zahara. In mai Husaini munafiki.
Ne wani na burgoga
Ka ce min na shigo almasu ka ya bambargo sayyidul wujud ka zama bango majinginar halittar Allah la ilaha. Annabi sayyidi kai nake hange a zuciya kai nake bege dole ne ɗaha in dage gunya da begenka abdallah la ilaha. Ina musu dafa ɗan gwarai shawa a kyawu ka wuce kowa mai kyan zama mai kyan tsayuwa musu dafa ɗaha abdallah la ilaha. Ya Amadu annabawa dukanninsu, annabawa dukanninsu, musu dafa kai ka zarce su, mukaminka ya wuce nasu har ma da daraja a gun Allah la ilaha. Dan a ilimi ka wuce Adam kuma ka fi Mika'il da Jibril, Sayyidi Abu Alqasim mai san ka ai yana san Allah la ilaha. Amidu kusanci ka fi Jibrilu, ka wuce annabi Halilu, dan a gane kowaye Halilu Ibrahim Khalilullah la ilaha.
Ya mai sama, ya wanda ya yi sama. Ya sarkin alfarma, ka ne ka kagi sa'a. Kai ne kai sama, ka yo su su saba'a. Kai ne kai kasa, ka yo su su saba'a. Kai kai yo dare, ka yo su su saba'a. Kai ne kai falakai, ka yo su su saba'a. Kai kai yo taurari, su ma fa su saba'a. Wal marwa safa, ka yo su su saba'a. Ka ce mi dawafi, shi ma fa sau saba'a. Kai kai ya Muhammad, ya shugaban saba'a. Nurul huda ya sahibul bishara. Ya Allah kare, Allahu mai sama. Kai kai ya al'umma su ma cikin sama. Jifan shaidan ba shi ma fasan saba. Arziki na mutane shi ma cikin saba. Ya tsaga fuskokin mu su ma fasau saba. An fa cika mana shi ma fasau saba. Ayoyin Fatiha su ma guda saba'a. Sunan Alƙur'ani an harafi saba'a. Saba'ul masani su ma fasau saba'a. Na yin sujada akan gabobi saba'a. Allah ka ba mu albarkacin bishira.
Sha'irai muna wannan guri, Alhaji Bashir Jalloma muna jira. Idan da rabonmu insha Allah Alhaji Bashir Jalloma zai iya cewa kar ku sauko daga saman nan, na ba ku kujerun umara, ku je ku ɗauko fasfot ku karkaɗe. Allah ya saka ma da alhairi, Allah ya kai ka gida lafiya, Allah ya saka da alhairi. A gurguje Malam Mansi San Fai.
Salli ala Rasulallahi. Rasul babu ya kai. Shine Abdullahi daga Abdullahi. Rasul babu ya kai. In ka so ka ce Habibullahi. Rasul babu ya kai. Ya zarci Musa har Kalilullahi. Rasul babu ikai. Tabbata babu ya kai, mu yan gidan shehu kai muke duba, Mahmudu babu ya kai. Kai ne ka kira wata ya zo wallahi. Rasul babu ya kai. Shaidar aiken ka ya ce Habibullahi. Rasul babu ya kai. Kowa ya ji shi yana Rasulullahi. Rasul babu ya kai. Kai ne kadai ka nuna waƙa mu'jiza da ba ya kai. Tun kawo na ni dai Rasulullahi. Rasul babu kai. Ba ni tamkar sana faɗa wallahi. Rasul
Na faɗa ba manzo na ya rabbani, ya sayyidal awwalina, ya sayyidal akhirina, ya sayyidal mursalina, manzo na
Wallafa begen zaɓaɓɓen ka mai suna Mustapha, wanda ka bayar da kamar zona shugaba. Ya majibincin lamari mai kogin baliya, ya mahalicin kowa mahalicin tinkiya, fara mana ƙauna amma baka shugaba. Sarki mabuwayi mai baiwa kuma ina cikin nufin ka Allah muke yawo ko ina, wanda nufin Allah ba zauna ba zai tashi ba. Kai yi nufi a gare ni zan bege mai shari. Zan fara bai duka ya zama tawa bakin buri. In shiga kogin madahu manzo na shugaba. Zo har gidi bai ba ganin mijin sadi. Kai na mace ba cikin kogin zamani.
Kogen ana yabon kamar.
Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba ba. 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 Da fari zan sanya galiki na mamallakin duniya. Da ƙalubale da yawa.
Sanarwa daga Hajiya Fatima Dala ta ce in gaya wa Hajiya Fati rayuwa ta ya ka kashe. Ta bata to a tsaya. Ta bata kujerar ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan guri. Sai da Fati rayuwa a ci gaba da kasida a kunna.
Kadan Allah, wayo Allah kamalullah, ina kake ne habiballah, kayo kashafin ka babullah, dan ye buyan ka sirrillah, mu ganka cikin hakikarka, ka yarda da mu jamalullah, ya jamalullah.
Hayya, ina masoya manzon Allah ne? A ɗaga hannuwa sama, a taka don Annabi Muhammad.
Abin nema Rasulallah, abin nema Rasulallah. Da farko mun kira ka alki mai babu gani makakin mu. Ya rabu ka kara babu dama waridin azuba a ƙirjin. A aro harshen miyo baitukan ma'amuti cikar muradin mu. A saita mana duk kalaman mu da illa da bi a begen mu. Abin nema Rasulallah. Ya mudabbir ya buwayi ka kara mana ƙaunar Habiballah. Ka ara mana dama muna yabansa yana kallo na kalla. Ka yo kashafin ka dallalla dan girman ya Rasulallah. Mumin ya raja'i mun san za ka yi ya bai share duba. Abin nema Rasulallah.
Da sunan karabana gwani na mai zamani, ban iko rabbana ilahu ka datar da ni, izaro yabo gare ta yar manzo lamuni nake so ka yawan ko da yaushe ban bar ta ba. Shugaba diyar manzo annabi yaban ki ba zan bar shi ba. Tsira salatuka da dagun manzo gaba, abin so rasulun shugaba na ni na sa gaba. A kullum yabo nake ta yi domin ci gaba, har abada yaban ki wallafa za na bar shi ba. Shugaba diyar manzo annabi yaban ki ba zan bar shi ba. Da yaya da Ali sahabbai suna sa gaba, waliyai kamar su shehi Tijjani farin uba. Jilani ƙaunar gari da ke yi ba fargaba, ina son ka gausu zamani barhama da shugaba. Shugaba diyar manzo annabi yaban ki ba zan bar shi ba. Ya Allah ka bani lamuni ni in zubo yabo a kullum a ko'ina kawai in ta zubo yabo. Kanin ba ko'ina muna nan ko muna yabo. Muna roƙon abida ki kai mu gurin shugaba. Shugaba diyar manzo annabi yaban ki ba zan bar shi. Yawa sai ki baba tula. Mai bani ko da yaushe Allahu ne. Shi ne akwai shi na san ni babu ne. Ya sa na ce komai daga gunsa ne. Mai baya baya ne ma kuma ƙara ba na faila. Kafin in ce salati Allah kai. Annabin da shi ke kada tausayi. Ya rabbana ka ninka masa in kai.
Ta ce na faɗa ta ba wa Alawiya fage ziyarar Annabi Umara. Sako biyu nake. Akwai Alhaji Bashir Jalloma. Ɗaya. Akwai Alhaji Jalloma. Ƙungiyarmu Majalisar Sha'irai mun nemi buƙatar mota. To, ya ce gaskiya mota ba ta samu ba, amma ya tura min 500,000 gashi, ya ce a yaƙuri.
Saka miki da alhairi. Allah ya saka miki da alhairi da wannan tagwayen kujeru biyu bayar. Yawwa, Allah ya saka da alhairi. Allah ya saka da alhairi. Eh, sai di bismillah.
Da Allah ya bani ikon halartar wannan taro tun da ake yi ban taɓa zuwa ba, amma abin ya ƙayar da ni. A ma'asas na wannan taro, Allah ya saka mata da alkhairi. Abin da duk aka kashe, Ubangiji Allah maida mata. A alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ya Hayyu ya Qayyum, roƙo ka shigo al'amarina.
Komai ni zan fara, Allah kar ka bar ni da wayona. Allah ka shigen gaba, ka sa albarka a rubutuna, na zamo ƙarshen zance a guri na zancen annabi ne.
Ka ba su yanzu ba wai laifi suka yi ba, kuma yanzu ga shugaba zai yi da kansa. Da Allah a yi haƙuri, yanzu za mu ɗora duk sha'iran da suka zo, yanzu za a ci gaba da ɗorawa. A yi haƙuri da Allah, duk wacce ta zo don manzon Allah ta yi haƙuri.
Ba wanda ya zo ya ce zai yi wani abu, saboda akwai lokacin da aka ba wa majalisar sha'irai. Saboda haka muna ba wa 'yan uwa haƙuri. Sannan muna amfani da wannan dama mu yi gaisuwa jikokin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda muke a wannan majalisi mai albarka. Sannan muna ƙara jaddada godiyarmu ga hadiman manzon Allah waɗanda suka yi wa 'yan uwa sha'irai ta goma shi na ziyarar manzon Allah. Allah ya kowannen mu dalilin ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara miƙa ta'aziyar mu da ainihin ɗan uwa mataimaki na wannan majalisa, sai dai Malam Abdullahi ɗan Gano, da ainihin Alhaji Hussein Wudil, kuma wanda ita kanta Sida Mariya ita ce mataimakiyar shugabar majalisar sha'irai ta mata, wanda yaushe ana gwagwarmaya a cikin hidimar Annabi da ita ga baki ɗaya. Allah ya ƙara kusanci da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu daga hannu mu jinjina wa Sayyida Amina alaihi salam. Sayyida Amina ummul ma'aiki, ban ji babban ga mai martabar da ta kai ki haske ba.
Sayyida Amina,
Ya ummul ma'aiki,
ban ji babban ga mai martabar da ta kai ki haske ba.
Ɗaya ce Amina kuma ba irinta, martaba mukamai da tarin sirrikan ta kai. Kutina ma'aiki na ne gunta kui duba, girman Amina ya wuce sanina, ya fice tunani balle ma faɗina. Gano matsayin ta ba dai halittu ba.
Sayyida Amina,
Ya ummal ma'aiki,
ban ji babban ga mai martabar da ta kai ki haske ba.
Jama'a ku gane inda ya matsayi ne daga kan ma'aiki, inda ya martaba ne, ka haɗe ma'aika ka kan ba su kai Amina ba.
Sayyida Amina,
Ya ummal ma'aiki,
ban ji babban ga mai martabar da ta kai ki haske ba.
So nake ku gane, ku gane matsayin Amina.
So nake,
ku gane martabar Amina.
So nake,
ku gane kimar Amina. Koran kiyama idan ta zo ta zauna, idan ta ce ta wata na babu wanda zai duba.
Sayyida Amina,
Ya ummal ma'aiki,
ban ji babban ga mai martabar da ta kai ki haske ba.
Jinjina ta kun saye da Fatima, gani na iso gunki ba za na tozarta ba.
Jinjina ta nake,
Kun saye da Fatima,
gani na iso gunki ba za na tozarta ba.
Taka a sannu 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 sannu, mu daga hannu mu jinjina tarbiyar Annabi Muhammadu. Taka a sannu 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 sannu, taka a sannu a sannu Arfa. Ban ji ku ba, ban ji ku ba, ban ji amshin ku ba. Ina zakirai, ina na Fatima, ina ta Fatima. An yabi Fatima ban jiyo muryar ku ba, mu tafa mata. Zakirai mu harraka mata. Zikiri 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 zikiri. Yardajjiya, keɓaɓɓiya, wadatacciya, suturtacciya, mu tafa mata. Taka a sannu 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 sannu, taka a sannu a sannu Arfa. Dole ne mu zo gunkuni kamun kafa. Shugaba ta matan aljanna na zurfafa wajen yabon ko ku yarda da mu mu zama kan gaba.
Ina ta nake,
Kun sai da Fatima,
gani na iso gunki ba
Rasulallah. Irin zati ya Rasulallah, ya manzan Allah.
Alaika ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya manzan.
To ina maso ya Rasulallah.
Ya manzan Allah.
Ban ji amshi ba.
Ya manzan Allah.
Ina zakiran Rasulallah.
Ya manzan.
Ina mai shauƙi gun Rasulallah. Mu tafa mu amsa da Rasulallah. Kuma ce mun jaye hasaɓe mun jaye.
Mun jaye asaɗe mun jaye
Ku damu ya ana taibo ba ku amsawa.
Mun jaye asaɗe mun jaye dil.
A tafa ai farin ciki dan Rasulullah.
Mun jaye asaɗe mun jaye dil.
A ya barru ya kafi bijayi na bina.
Jaye asaɗe mun jaye.
Allah litarzu uban ma ya dubo watan shida.
Jaye asaɗe mun jaye dil.
Wa mudda sifati min sifati ƙasar madan.
Mun jaye asaɗe mun jaye.
Allah wa kammil li irfani wa ilmi wa sujida.
Jaye asaɗe mun jaye dil.
Wa yubsirani wal muntamina li hizbina.
Jaye.
Allah Allah mana ija kalaki daren mu'abbada.
Jaye asaɗe mun jaye dil.
Wata diya nahna jarra shaniya yimmata li'ali tuqa wal fawzi jandan mujannada. Salatun wa taslimun ala man samad bihi jami'il wara was sahabi wal ali amada. A madadin wannan majalisa ta sha'irai na jihar Kano, muna miƙa godiya ga dukkanin 'yan uwa zaki.
Sannan kamar yadda aka tsara, muna miƙa godiya ga wannan jagora ta wannan maulidi, Sidiya Mariya, Allah ya saka mata da alhairi. Sannan da waɗanda suka zo suka yi wannan hidindimu a wannan guri, musamman waɗannan za a gabatar da kai, waɗannan katafaran kujeru da aka bayar, Allah ya saka da alhairi. To da a nan muka kawo ƙarshen wannan majalisin, amma za mu iya zama mu ma za mu balayi wasu waɗanda ba su yi ba, da fatan Allah ya saka da alhairi. Zan miƙa abin gabatarwa ga mai gabatarwa. Wanda muka sabawa da Allah muna ba shi haƙuri, wanda kuma muka farantawa Allah ya saka mar da alhairi.
A kamar yadda abin ya kasance, a muna roƙon afuwa kowa da kowa, kuma cikin ikon Ubangiji wannan lokaci ne aka ba mu, amma muna roƙon afuwar kowa da kowa. Allah ya sada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tafiya da waiwaye adon tafiya ne, damar rasuli ce take ta kira ai kurum. Ku zo mu faɗa mu jaddada musa annabin cikin lamarinsa babu ja baya tafiya ne. Dama kauce kauce hidima da yabo kawai. Damar rasuli da'iman murƙe annabin dai ba ma kauce kauce.